Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutunci na kashi na 13. Suleiman, kana ganin ya dace a bar Amal ba tare da mun san inda take ba? Anya ba za mu yi aikin da na sani ba? Ita fa mace ce, tana buƙatar kula da rarrashi, ba wai kora ba. Koran mace yana sa ta shiga mawuyacin hali. Anti Suwaiba ce take magana cikin tashin hankalin rashin ganin Amal har na sati 2. Baba ne kwance akan tabarma, hannun shi riƙe da carbi, ya ce, Suwaiba, hakan shi ya fi dacewa da ita. Ai shawarar da ta yanke ya fi mata, hakan zai bata ikon nemo wanda ya mata idan har da gaske take. Anti Laila cikin kuka ta ce, to mu kam za mu wuce yaya, Allah ya taimaka. Shi ma baba wannan karan idanun sun cika da hawaye don ƙannen nashi da yayyen shi suna ta kuka, dole shi ma ran shi ya soso. Bugu da ƙari dauriya kawai yake akan Amal, yana iya bakin ƙoƙarin shi dan ganin ya cire ta a ran shi, amma hakan ya gagara. Sai ma tunanin mahaifiyarta da yake yi, hankalin shi ya gagara kwanciya. Tafiya suka suna kuka, sun zo da farin ciki za su koma da baƙin ciki. Mama Aisha sai haƙuri take ba su, zuciyar ta falla farin ciki ita kuma. Wannan kenan. Mami na, wannan kayan babes ne na order ɗinsu daga Dubai. Nabil ya faɗa hannun shi riƙe da wani ƙaton akwatin ruwan ƙasa. Ajiyewa ya hadda ni shi domin akwai nauyi. Amija akwatin ta zuwa gaban ta buɗe. Ganin kayan babies pink color ne da fari cike da akwatin. Su teddy, su shoes ne da handset. Haka ne yasa ta fara murmushi a zuciyarta ta ce, Allah nuna min ranar auren ka mai son. A fili kuma haɗe fuska ta. Ai kayan nan yayi yawa, na ce maka kada ka ƙara siyo kaya, waɗanda ka siyo ma ga sun cika wardrobe. Yanzu ka ƙara siyo su, ina zan kai su? Ammi, ai kaya ba sa isan yara. Kin san fa yara da son wasa. Sai ma sun fara tafiya zan ɗauke su mu je shagon sai da kayayyaki na yara. Ka jira ka haifi naka sai ka siya musu, amma ban da nawa. Shiru kawai yana ɗaura akan wardrobe ɗin, sai da ya ɗaura kafin ya ce, idan na haifi yara na ai Ammi sai London, a can za su girma, don ban son su tashi a cikin dattin Najeriya. A cikin dattin aka haifi ubanka, kuma a ciki aka haifi uwarka, sannan a ciki aka haife ka. Zamewa ya fice daga ɗakin don ya san amma za ta iya zagin shi akan su da bakan da ya. Tsadaddiyar agogon da yake ɗaure a wuyar hannun shi ya kalla, ganin lokaci ya ja ya sa ya kira waya. A shirya min tafiya yanzu. Sai da ɗan yi shiru kafin ya kuma cewa, eh, cikin private jet zan tafi. Katsewa ya sa ni shi aljihun wandon shi ya ci gaba da tafiya. Wannan ɗabi'a shi sai sa hannu a aljihu ko kuma tsayawa zai yi sai ya sa hannu a aljihun wando. Da ɗan gudu ya haye stair ɗin da zai sada shi da ɗakin shi, murɗa handle ɗin ya sannan ya kutsa kai ciki. Tsayawa ya yi kalli cikin ɗakin sosai, haka kawai ya ji jikin shi ya bashi akwai mutum a ɗakin. Wurin madubi ya nufa ya fara kallon fuskar shi. Sai da ya gaji kafin ya ɗauki towel ya nufi toilet. Rufewa ya yi sannan ya maida idanun shi a saitin wurin da aka ɗan bula kaɗan a cikin ƙofar toilet ɗin. Hakan kuma ya samo asali ne daga Turawa. So yake ya ga wanda yake cikin ɗakin. A hankali ya miƙe daga bayan gadon tana kalle-kalle cikin tsoro. Ganin babu shi a cikin ɗaki yasa ta fara tafiya cikin sanda tana mai da hannayenta baya. Ko ƙwarin numfashi ba ta yi ba sai da ta je dab da bakin ƙofa sannan ta murɗa handle ɗin. A hankali ta ƙara juya tana kallon bayan. Ganin baya ne yasa ta kafa waje za ta gudu. Buɗe ƙofar toilet ɗin ne sannan ya ce mata, wait. Tsayawa ta yi cak tana wawware idanu. Wayyo Allah ya kama ni. Yau kashi na ya bushe, na shiga uku, na gudu ne ko na tsaya? Idan kika gudu kin ƙara laifi akan na da. Juyo, juyawa ta tana kallon shi da idanunta wanda suka cika da tsoro. Baki ta bi alaman za ta saki kuka. Me kika zo yi a nan? Na zo maka gyara ɗaki ne dama. Waye saka ki? Waya hannu ta fara yi cikin riga tana cewa, babu. Me ke ɓoyewa to? Babu komi. Hannu saka ya zaro hannunta da take ɓoyewa rigarta. Ya ɗagu sai ganin kwalin chocolate ya ta sa a bakin wandonta. Oh, shine abin da kika zo ɗauka kenan? Wai Nur, ba na ce idan kina son abu a wajena ki tambaye ni ba? Ya faɗa yana barin wajen. Yaya, ka yi haƙuri. Ciki bani wuri. Daga chocolate ɗin, daga chocolate ɗin tai sannan ta bar ɗakin da gudu. Smiling kawai yayi sannan shige toilet. Shi ma bacin son ƙamshi ne haka ya saka cika toilet ɗin shi da sabulai masu ƙamshin gaske. Tara ruwa ya a cikin jacuzzi sannan ya shiga ciki. Jingina kan shi da jikin jacuzzi yana jin ɗumin ruwan yana ratsa cikin jikin shi. Ya minti 10 a haka. Sabulai masu ƙamshi da shower gel ya fara shafa cikin fatar jikin shi mai santsi da kuma laushi. Ruwa ya fara ɗiba yana wanke duk wani sassa na jikin nashi. A ta sama kuma ya kunna shower yana sauka daga sama yana jiƙa kwantaccen gashin da yake kwance a kan shi. Ya yi 30 minutes yana wanka kafin ya ɗauki towel ya ɗora a waist ɗin shi. Gaban dressing mirror ya je ya zauna akan bench da aka tanada domin shafa mai da sauran gyara. Kallon jikin shi yake ta cikin madubi, hakika shi ma ya san ba ƙaramin kyakkyawa ba ne ba. Wannan kyawun ne yake zuga shi da rashin yin aure, domin ba kowace kucakan mace yake son aura ba. Dole ne ya zaɓi mace wacce ta dace da rayuwar shi, wacce za ta kula da shi sosai. Sannan dole ne ya nemo wacce ta waye ta san me duniya yake ciki. Wani lotion ya murza a tafin hannun shi ya fara shafawa a hankali. Har wani lumshe ido yake jin yadda sanyin lotion ɗin yake ratsa fatar jikin shi. Da handara ya busar da tulin gashin da ke kan shi sannan ya shafa masa mai mai kamshi tare da tajewa.
Kwantarwa yana kallon madubin, tabbas ya yi kyawu. Shiryayyen kayan da suke kwance a cikin sif ɗin shi yake bi da ido. Idon shi ne faɗa akan wani yadi brown ya ɗauka ya saka farin singlet da vest. Riga ya ɗaga wanda yake daidai gwiwa sawa ya, sannan ya saka lintsin da yake sake a hannun rigar. Wandon ma ya saka ya ɗaura mazarin. Masha Allah ya faɗa ganin da kyan shi ya karɓe shi sosai, yadda kayan suka karɓe shi sosai. Turare mai ƙamshi ya feshe jikin shi da shi, lip balm wanda yake taimakawa lips ɗin shi su ƙara sheƙi da laushi ya shafa. Duk da yana yawan tsotson lips ɗin shi, hakan bai hana shi shafa lip balm ɗin ba. Tsadar da agogon Gucci ya ɗaura a tsintsiyar hannun shi wanda yake kwance da lallausan gashi, sai da ya tabbatar da shi da tsaf kafin ya ɗauki makullin motar shi da wayar da take gefe. Ganin miss call shida ya sa ya duba. Da zazzaƙan muryar shi mai ɗaukar hankalin 'yan mata ya ce, "I'm on my way." Katse waya ya murɗa handle ɗin ƙofar Amme, baki shi ɗauke da sallama. A hankali yake taka har ya isa gefen sofa da Amma take zaune. Zama ya ƙasa ya ce, "Amma zan je meeting ne." "Meeting a ina kuma, Bill?" "Amma a Kano ne, amma ina ga zan kwana, sai gobe zan dawo." "To shikenan, Allah ya taimaka, ka kula sosai, ka taimaka marasa ƙarfi. Kai koyi da halin mahaifinka, kaga shi babu wanda zai ce ba shi da mutunci. Yana iya bakin ƙoƙarin shi don ganin ya taimaka al'umma, saboda haka kai ma kai koyi da shi, ka san me kake yi, ka san me kake a rayuwarka, ka ji ko?" Gyaɗa kai Bill ya sannan ya miƙe, dukar da kai sai tun wurin Amme ce, "Amme, ki sa min albarka. Kullum a cikin albarka na kake, a duk inda kake ina maka addu'a." Ta faɗa lokacin da take shafa kanshi. "Allah ya maka albarka." "Amin amin." Fita ya nufi parking space, ganin an wanke mishi motar shi an goge sai kyalle yake. Haka yasa ya ji farin ciki a ran shi. Gate man ya ɗaga hannu da sauri ya zo yana durƙusa a ƙasa. "A gyara flowers ɗin a yayyanke saboda ya yi tsayi sosai." Ya faɗa yadda yake nuna flowers ɗin gidan wanda suke a shirye a gyare, sai ɗan gyara da ba za a rasa ba. "To, za a gyara." Kuɗi ya ciro daga aljihun shi ya baiwa baba mai gadi, cikin murna ya godiya, sannan ya buɗe mishi gate. Daga nan ya fice, tafiya yake yi cikin nutsuwa. Waƙar da ya sa a speaker na cikin motar yake bi a hankali. Sai da ya isa airport kafin ya fito cikin isa daga dara yake tafiya yana kaɗa makullin motar shi a hannu. Ganin shi ya sa guard ɗin shi ya taso da ɗan gudun shi ya ce, "Everything is ready, sir." Cilla mishi kaki ɗin yayi, bai yi magana bai je wurin jet ɗin da aka tanada domin shi. Private ne, haka ya saka yana zama aka sanar za a tashi. Daga nan suka tashi sai garin Kano, tumbin giwa, ko da mai ka zo an fika. Wannan kenan. To a ɓangaren Amal, sun yi sabo da yarinyar wurin Inna wacce ta kasance kanwace a wurin Sadauki. Sunanta Amrish. Tun ba ta gane Hausa sosai har Amal ta fara koya mata. Yanzu tana fahimtar yaren Hausa sosai. Ƙawayenta suna zuwa Amal ta ajiye su ta fara karanta musu littafin Hausa mai suna Babban Goro. Sai nisa a cikin littafin, babu laifi Amal tana jin daɗin zama tare da su. Matsalar ta Sadauki, wanda shi kullum baya sakin jiki a cikin mutane. Sai kaga ya zauna a gefe yana dawo musu da namun daji. Wani lokaci ya gasa, wani lokaci kuma ya ba su su dafa. Yau ma kamar kullum da yammaci Amal suna hanya daga ɗibo ruwa a kogi, kanta riƙe da tulu, ta ɗan yi duhu kaɗan domin cikin jikinta ya bayyana yanzu. Zani ne na Fulani a jikinta, sai riga baƙi wanda yake mallakinta ne domin da shi aka tsince ta. Ƙawar Amrish wacce take ɗauke ita ma da tulun ta ce, "Domin kam sai jango." Amrish ta ce, "Ba za ki dawo ba ne ba boɗɗi?" "A'a, zan yi girki ne." "To Allah ya kai mu," cewar Amal. Ya rage su su biyu daga ita sai Amrish ɗin. "Wai dai ko Amrish, in tambaye ki mana." "To ina jin ki, Amal." "Sai inna ne suka haife ku ke da Sadauki ko su suka haifi iyayenku?" Shiru Amrish ce domin bata san amsar da za ta bata ba. Jin ta yi shiru ya sa Amal gyara tulun da yake gefen hannunta ta ce, "Abin ne yana bani mamaki, shi sa na tambaye ki, Amrish. Bai ku kama da mutanen da za su zauna a nan ba. Kuma sunanki ba irin na mutanen ƙauye ba ne ba. Bugu da ƙari babu kama ta jini ko fuska tare da ku da su inna. Abin da yake ɗaure min kai, amma ki haƙuri don tambayar ta ɓata miki rai." "Ko ɗaya Amal, kawai dai ni ma kullum shine tambayar da nake yi wa kaina. Ya Sadauki kuma ya ce kada na ƙara mishi kwatankwacin irin wannan tambayar. Sai inna ba sa so a yi tambayar ko kaɗan. Za su iya ɓatawa da ke idan suka ji kin min wannan tambayar. Abin da na sani shine asalin sunan yaya Sadauki ba haka ba ne ba. Sunan shi Captain Junaid. Babu sunan da ya tsana kamar wannan suna, haka suka babu wanda ke garajen kiran shi da wannan suna. Ni kuma Amrish ba da masaniya sai dai wannan kawai." Shiru Amal ta domin Amrish ta bata tausayi. Yarinya bata kama da talaka ba ko kaɗan ba. Kana ganin ta, kana kuma ganin jikinta da fatarta, zaka iya rantsuwa a gidan wani attajirin mai kuɗi take. Babu wanda ya ƙare wani magana a cikin sa suka isa gida. Yana zaune a gefe hannun shi riƙe da wani ƙaton zomo. Shafa jikin zomo yake a hankali yana kallon duk wasu masu zirga-zirga a cikin ƙauyen. Ganin sun da ya saka ya bi Amrish da ido, idanunta kamar ta kuka. Ya ce da ita, "Ajiye ruwan ki zo." Ya magana a taƙaice. Amal ta ce, "Ni ita?" Amrish na ajiyewa ta zo ta durƙusa a gaban shi. "Ga da hammam." Kallon ta da sauri ta dukar da kai ƙasa ya ce, "Me yasa ki kuka?" "Ban yi kuka ba." Harara zai balla mata ya ce, "Ƙarya ne miki kenan? Ki faɗa min kafin na kakkarya ki."
Cikin tsoro ta ce, "Amal ce ta tambaye ni." Wani kallo watsa Amal wanda ya sa ta cikin ta ya ɗori ruwa. Ganin ya ki ɗauke idanun shi ya sa ta haɗe hannunta biyu alamar haƙuri, domin yana mugun yi mata kwarjini. "Me ta tambaye ki?" Cikin tsoro ta ce, "Babu." Ya sani idan ka ga Amrish ta yi kuka dan an tambaye ta, baya rasa nasaba da tambayar su waye iyayenta. Ƙara yawa tufkar hanci tun Amal da yatsar shi guda biyu cikin zare idanu da masifa ya ce, "Idan kika ƙara mata wannan tambayar, sai na kakkarya ki." Gida kai ta shige ɗaki cikin rashin gaskiya, dan ta san ran shi ya ɓaci sosai. Samun wuri ta a gefe ina ta zauna, ina ta ce, "Ba yi wa Amrish da yayanta wannan tambayar, saboda shine tambayar da a rayuwarsu suka tsane ta. Idan kina so ki ci gaba da zama a gidan nan, kada ki ƙara kwatankwacin wannan tambayar. Idan kika ƙara, ko ni zan iya sallaman ki daga gidan nan." Shiru Amal ta hakika abin da take faɗa gaskiya ne, domin gashi ya nuna a fuskarta. Da yadda Allah ba za ta kuma yin wannan tambayar ba. Amrish ta shigo ta ce, "Mu je gidan su ƙawata da nake baki labari, Safiya." Amal cikin mutuwar jiki ta ce, "A'a Amrish, yau ina jin ciki na yana motsi sosai, ki je kawai yau, gobe sai mu je." Miƙar da kafafun da suka yi mata nauyi tai. Yau jin cikin take yana juyawa sosai, hannu ta saka tana shafa cikin nata. "Kai ma kana so ka wahalar da ni kamar yadda mutanen duniya suka wahalar da ni ko?" Abin da take faɗa kenan a zuciyarta ba tare da ta bari ya fito fili ba. Wannan kenan. "Daddy, yau fa zan da urgent meeting ne yasa ban sanar da kai ba." Shiru yana sauraron daddyn da yake mishi faɗa akan tafiya ba tare da ya sanar da gida ba. "Sorry Dad, ba zan koma ba." Sai da lallaɓa shi kafin ya samu daddy ya sauko. Lafiya kan shi ya tare da sauke nan nauyin numfashi. Baya son hayaniya a rayuwar shi ko kaɗan. Kwanciya a rigingine kan makeken bed ɗin da yake shimfiɗe ba a cikin ɗakin hotel ɗin. Pillow ya ɗauka ya ɗaura akan shi akai, sannan ya fara latsa wayar shi. Contact ya shiga, sannan ya latsa sunan da aka yi saving da Zubi. A handsfree ya sa wayar, sannan bugu ɗaya aka yi ansa. "Barka da warhaka, baby Bill." Bai amsa mata ba. "Ki zo ina Marhaba Hotel VIP room 6." Katsewa yayi, bai jira amsa ta ba, domin ya san dole za ta zo. Ya san yadda Zubi take mutuwar san shi. Ko ina take, idan ya kira ta za ta amsa. Bai fi 15 minutes ba ya ji ana knocking, tashi ya fara tafiya. Bai sa komai a jikin shi sai wani ɗan ƙaramin boxers purple. Sanin cewa ita ce yasa ya buɗe tare da juya baya zai koma. Da sauri ta riƙo hannun shi, sannan ta rufe ƙofar. Wata budurwa ce da ba za ta wuce 25 years ba. Tana da kyawu na fuska, amma ba sosai da sosai ba. Tana da shape sosai, domin wandon jikinta ya matuƙar kama ta, haka nuna shape ɗinta. Kanta ta yi kitson attachment wanda ta cika kanta da shi. Nails kuma ta saka a yatsunta pink, wato kalar wandon jikin nata kenan. Rungume shi ta baya tana shafa ƙirjin shi mai ɗauke da kwantaccen gashi. Da sauri ya cire hannunta, sannan ya jawo ta zuwa kan bed ɗin. Rigar jikinta mai igiya ya fara kwancewa yana kissing ɗinta tare da shafa cikin jikinta da ɗayan hannun nashi. Sai da ya kwance kafin ya yi ƙasa da rigar. Babu abin da take sai lumshe idanu. Tabbas ta yi missing ɗin Bill, domin ko babu komai, domin ba ko da shi yake bari take kusanto shi ba. Bakinta ta kai kan nashi tana ƙoƙarin kissing ɗin shi, da sauri ya ɗauke kai. Cikin ɓacin rai ta ce, "Kana ƙyamata ne, Bill?" "Ya, domin ban san maza nawa ne suka yi ba. I can't do that." Shiru ta, domin inda sabo ta saba da halin shi. Sai da ya gama shafa jikinta, ya gama romance ɗinta, sannan ya sake ta. Ya tashi zai shige toilet. Riƙe hannun shi, idanunta har sun canza kala. Hawaye ne suka fara bin kumatunta, ta ce, "Bill, me yasa baka yarda da ni ba ne? Baka taɓa yarda ka shige ni ba, sai dai kai romancing ɗina. Shin kana zargi na da wani abu ne?" Fusge hannun shi cikin koyon kula ya fara magana. "Zubi, kin san ni ba mazinaci ba ne ba. I have a lot of feelings, shi ya sanya na kira ki dan na dan samu reliefs. And you know what? Kada ki taɓa sawa a ranki zan iya yin abin da ya wuce wannan da ke." Shigewa toilet sai da ya wanka sosai kafin ya fito da towel ɗin ɗaura a waist ɗin shi. Zuba da take kwance idanunta yana kallon saman ɗakin, da sauri ta maida idanunta zuwa kan shi. Kallon yanayin jikin shi take, hakika wannan gayan ya tara duk wani abu da kowace mace take da buƙata a wurin namiji. Musamman ƙirjin shi da yake ɗauke da gashi kwantacce luf luf. Ko ta halin kaka sai ta aure shi, idan bata aure shi ba dole sai yayi abin da take requesting a wurin shi. The guy is so damn sexy. Yana lura da ita, amma ko kula ta bai ƙara yi ba. Har ya shirya cikin riga da wando na shadda, agogo yake ɗaura a hannun shi ce, "You can go, dan ni ma yanzu zan wuce Abuja, mun gama meeting ɗin tun ɗazu." Tashi ta hankali ta fara taka har zuwa gaban shi, rungume shi ta je da niyyar yi, da sauri ya baya. "Don't squeeze my dress." "No, kawai ka ce you hate me. Kai fa kai inviting ɗina, kuma kana nema ka wulaƙanta ni?" Taɓe baki ya sannan ce, "You can go." Da fushi ta fusgo jakarta daga kan bed ɗin, sannan ta sa takalminta mai tsini. Fita ta daga ɗakin tare da banko mishi ƙofar, ji kake gom kamar ƙofar zai balle. Baki ta dan shi ya tsani fitsara da raini. Sai da ya haɗa komai kafin ya je yi submitting ɗin key ɗin ya bar cikin hotel ɗin. Black specs ɗin shi ya saka, haka ya ƙara bayyana kyawun da yake fuskar shi. Private jet ɗin shi ya hau suka wuce Abuja. Wannan kenan.
Cikin jikin Amal sai girma yake, babu laifi tana samun kulawa a ran Inna. Duk wani abin da ya kasance uwa ta yi ita, to Inna tana iya bakin ƙoƙarinta dan ganin ta yi wa Amal. Amar shi ma yanzu Amal ta fara koya mata wayo, duk da ita ma Amal ɗin ba wani wayo ne da ita ba, amma hakan bai hana ta koya Amar shi ɗin wasu dabarun rayuwa ba. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.